Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar rai, kashi na 7. Yau Asabar, Nana tana gadin tana wasa ta hango wani ƙaƙƙarfan mutum yana zagaye gida. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Siffarsa ce ta bata tsoro, take hango yanayinsa da mutumin da ya caka amanta wuƙa. Cikin haki ta ciki tana kiran, "Daddy, Daddy, wani ne a waje kamar wannan ɗin nan, suna kama da wancan da ya caka Ammi ta wuƙa." A take ji tsoron kar dai a ce ita ma bibiyar ta yake zai kashe ta. Shi ko mai yawa wani a duniyan nan. Riƙe ta ya gam kafin ya saurin ficewa. Sai dai yana zuwa, shi kuma yana ɓacewa. Wannan ya sa shi ya kira Game da ya fara gaya masa. Cikin rashin jin daɗi Game da ya ce, "Amma me yasa baka faɗa min ba tun ranar farko da kaga alama ana bibiyar ka har gida?" "Abu ne da nake tunanin I can handle it. Tunda ba tabbatarwa ne gidan ake target ba sai yau. Gaskiya I'm scared. Ban kuma san me zan yi ba." Na ya ɗan kwantar masa da hankali ya kuma ce bari ya zo gidan yanzun nan. Haɗuwarsu kuwa sun yanke shawarar yadda za su tunkari matsala, kamar yadda suke yi wa kowace matsala idan ta tunkaro su. Ranar Lahadi bai ga kowa ba, sai dai ya ɗana tarkon kowa idan har ya ƙara zuwa, sai ya tunkare shi. Kamar jira ake ranar Litinin sun fito hannunsa riƙe da na Nana, sai kuwa ga wannan motar. Yau ma ta juya alamun ficewa za ta yi daga layin, amma tana tsaye. Ai kuwa cikin zafin nama ya kawai murfin motar duka. Tahir da ke ciki kawai ya buɗe tare da sakin murmushi. Abdallah bai san Tahir ba, don haka bai masa kallon sani ba, sai na tuhuma da sansanin wannan bita da kullun daga ina haka. Na ya tambaye shi, "Waye kai? Me kake nema?" Cikin basaja Tahir ya ce, "Akwai gidan da nake nema ne a nan za mu siya, shine nake so na ga ainihin mai gidan. That is it." Abdallah ya nufin juyawa duk da bai gamsu ba. Karab idanunsa suka kai kan tag da hoton AA na birthday ɗin shi da ya na ƙarshe a jikin mota. Sai ya saurin ɗauke kai kamar bai gani ba. Sai da ya ajiye Nana a makarantarsu tare da ƙara jaddada masu tsaronsu cewar kowa ya zo kar a bar shi ya ɗauke ta. Duk da ya san dokar haka take, sannan ya fice. Yana fita ya nufi wajen Game da saurin gaske. Ko gaisa ba sai bai ce, "Ka san me? Da gaske zargin da muke zai iya zama haka, saboda na ga hoton AA a cikin motar. Sannan kusan yanayinsu ɗaya. But I don't know who he is." Game da ya gyara tsayawa ya ce, "Idan haka ne, plan ɗinmu yana kan hanya. So just go ahead and conclude it." Nan suka yi sallama ya fice. AA bai iya zuwa ofis ɗin da wuri ba, sakamakon ya tashi Hajiya Asabe ba lafiya tana asibiti. Wannan yasa bai samu ƙarasa a kan lokaci ba. Kafin ya iso ne Abdallah ya samu Bili da magana cewa yana son ganin mai gida. Bata tambaye shi komai ba, ta ce to sai dai idan ya zo. Aiko yana zuwa bayan 'yan cike-cike da sanar da shi cewa Abdallah ya ce yana son ganin sa. Nan ya ba da umarnin a ce masa ya shigo. Kamar koyaushe idan suka haɗu girmamawa tsantsa yake gani a tare da shi. Sai dai kuma wannan kallon na tuhuma yana nan kwance a ƙwayar idon Abdallah. Bayan ya gaishe shi ya bashi izinin zama, ya ce, "Sir, dama ina so ne in rubuta resignation. Saboda akwai wata matsala ne da ta tunkaro ni, ina buƙatar na je na gama da ita tukunna." Bili da lamarin Abdallah ya daina bata mamaki, sai kawai ta gyara zama don ta ji mai gogon zai ce. Aiko sai ya ce, "Wace irin matsala ce haka da za ta sa ka bar aiki? Kana ganin ba za ka iya daidaita komai da aikinka ba?" Matuƙar mamaki Bili ta yi, domin dai ta san AA mutum ne da baya sa damuwar wani a rai, bare ma wanda yake ƙarƙashinsa. Kuma kwanaki da kansa ya so Abdallah ya bar aikin. To amma ya aka yi har yake ba shi shawarar kare ba aiki? "Yallaɓai sir, ina da yarinya ɗaya kafin na rabu da mamanta. To yanzu haka ita ake yawan bi, musamman lokacin da take ita kaɗai. So ina tsoron rasa ta." Maganarsa ta katse mata tunani. Wani irin gyara zama AA ya kai wa idanun Abdallah kallo. Sai dai shi bai bari idanun nasa sun haɗu ba, ya ce, "Amma wa kake ganin zai riƙa bibiyar rayuwar ‘yarka? Kai da ba ɗan siyasa ba ko kuma wani attajiri, balle a riƙa maka barazana. Ko dai ka taɓa aikata wani abu ne da kake ganin kamar an saka maka ido?" Da hanzari Abdallah ya kalle shi, wannan karan ido cikin ido, sannan ya ce, "Yallaɓai, na fi zargin ko mamanta ke son ɗauke ta, saboda tana ta so mu shirya naƙi, shi ne take so ta yi amfani da haka wajen yi min barazana." "Oh, baka tare da mom ɗinta ne? But how comes?" Eh ya tambaya. "Eh, bayan an kama ni ta ga ba za ta iya zama ba, ta wuce ƙasar ta haihuwa, wato Sudan. Yanzu kuma ta ji labarin na fito, shine take so mu daidaita ta dawo. Ni kuma na ce a'a." Wani murmushin samun nutsuwa ne ya ƙwace wa AA. Dan har sai da ya murmusa sannan ya ce, "A gaskiya ina jin daɗin aiki da kai, kuma kana da amana. Ina ganin ba sai ka bar aikinka ba. Zan duba yiwuwar bawa ‘yarka kariya daga nan har zuwa kuma yaushe ne. Kafin a tashi zan yi maka magana."
Na gode sosai. Shi ne abin da Abdallah ya iya furtawa ya fice. Yana fita ya kalli Bili. Ina so ki min wani abu. Za ki je gidan mutumin nan ki zauna da yarinyarsa na tsawon sati 2. Ina son na ƙara tabbatar da abin da ya faɗa min. Daga haka shi kenan. A razana ta dube shi. Da kyar ta iya furta, "Sa, ni kuma? Wannan mutumin da ba kowa bane sai wanda kake gani a gabanka. Ban san me yasa ka kasa nutsuwa da shi ba. Idan baka yarda da shi ba, ina ganin kawai ka bar shi ya bar aikin mana. Tunda shi ya nema. Shi kansa barin aikin nasa is part of my plan. Kawai ki yi abin da nake so." Duda ta yi zargin haka, amma sai da ta yi mamakin yadda yake son ya matsa akan Abdallah. Ya kuma cewa, "Daga gobe za ki fara aikin." Bata ce komai ba, ta yi ƙasa da kanta. Lokacin da aka tashi suna shirin fita daga ofis, ya kai dubansa ga Abdallah sannan ya ce, "Na yi magana da Bili, za ta ɗan kula da komai akan ‘yar taka zuwa kwana 2 mu gani. Za mu gano idan mom ɗin ta ci, idan ma wani ne kuma sai mu san abin yi." Ba ƙaramar razana Abdallah ya ba jin furucin AA, amma sai ya kasa cewa komai, duk da ya kasa tantance wani irin kula yake nufi ta bata. Yana nufin ta ɗauke ‘yar tashi su kashe ta kamar yadda suka yi wa mahaifiyarta kome. Za ta zauna a gidan na kwana 2 sai mu gani. Maganarsa ta ƙara dawo da shi kan doka da oda. Ya ɗan yi gyaran murya kafin ya ce, "Okay, but amma ya za ta yi da aikinta? Kuma ta ya za ta zauna a gidana, sa?" "Hey man, shi ma aiki ne. Sannan za ta zauna ne a matsayin nanny to control the fear in her, that is all." Sai kawai ya fice. Baki sake Abdallah ya bi shi da kallo kafin shi ma ya sa kai ya sauka don tafiya gida. Kai tsaye yana zuwa ya samu amininsa da batun kamar koyaushe. Dan ya buɗe baki da murnarsa. "To ai bro, wannan shine daidai. Ina tabbatar maka har yanzu we are on the track and we will succeed insha Allah." Shiru Abdullahi kafin da kyar ya buɗe baki da alamar sarewa da lamarin ya ce, "Kana ganin sai na damƙa Nana a hannun wata baƙuwa? Wacce ban santa ba? Hasali ma ban yarda da tarbiyyarta ba. Nana yarinya ce, komai a wajenta abin kwaikwayo ne. Kar ta zo ta gurɓata min tunanin yarinya, na rasa da wanne zan ji." Dariya game da ya sosai kafin ya ce, "Haba, kai ko sai ka ce za ku zauna da ita ne for life? Cewa ya sati 2 kawai, kuma ai ba za ta taɓa bari su samu wani kusanci ba. Sannan za mu gaya wa Nana abin da za ta faɗa mata. And trust me, she's smart, ba za ta taɓa failing ɗinmu ba." Dode yana da yaƙini akan da abin da abokin nasa zai faɗa ko ya aikata, amma wannan karan ya kasa samun kuzarin yarda. Sam gangar jikinsa da zuciyarsa sun ƙi aminta da haka. To amma idan bai samu ya ƙarasa abin da ya kai shi ba, me ya amfanin farawa? Bayan sauke wata na nauyi ajiyar zuciya, ya ce, "Tabbas ba don jinin Maryam ba, da na haƙura kawai na ƙyale mutanen nan." Jan haka game da ya ɗan canza yanayin shi, ya shiga rarrashin shi da maganganu masu taushi har suka yi sallama ya wuce. Lokacin da ya isa ofis, haka kawai ya ƙi bari su haɗu da AA. Sai dai yadda ya so hakan bai yiwu ba, dan da ana dab da tashi ya nemi ya shigo ofishinsa. Bayan ya gaida shi ya dube shi, "Bili ta gama shirya, so za ku tafi tare." "Ba ka da damuwa, I trust her." Yana kaiwa na ya miƙa hannu kujerar da take zaune ya ɗago ta, bai dire ta a ko'ina ba sai cinyarsa. Cikin hanzari Abdullah ya ɗauke kai, gabansa na tsananta faɗuwa. Bai kuma kallon su ba har sai da ya ji sautin peck ɗin da yake sakar mata a kumatu. Sannan ya ce, "Take very good care of yourself." Bai ji mai ta ce ba ya buɗe ƙofa ya gaba. Ga mamakin ta yau sai ta ga bai yi hanyar wancan wajen da ta taɓa ganin ya je ya ɗauki motarsa ba. Asali ma taxi ya tarar masa suka hau, ya faɗi unguwar daidai gidan da yake. Haka suka tafi ba mai cewa kowa komai har suka ƙarasa. Ko bai faɗa ba, kallon da yake mata na yau ya fi na koyaushe muni. Da can yana mata wani kallo ne na matan da suka zaɓi duniya fiye da lahira, amma ba shi da tabbas. Duk kuwa da kowa ya san abin da ke tsakaninsu da AA. Amma yau wani kallo yake mata na kyama da tsana gaba ɗaya. Ita ma kuma yau wani kwarjinin shi take gani, har sai ta rasa ya za ta yi da kanta ma. Suna zuwa ya kalle ta ce, "Ke ɗina ɗaya ne. Zan je na ɗauki yarinya a school, ki jira ni a premises kafin na dawo." Bata ce komai ba, shi ma bai jira ba ya wuce. Yana zuwa ya samu tuna an tashi suna na. Ana dai jiran zuwansa ne kamar yadda dokar take. Nan ya jawo ta suka zauna a kan bakin gate ya fara magana da ya saurin taron numfashinsa. "Daddy, where is your car? Me ya faru baka zo da wuri ba?" Ya ce, "Dama shine abin da zan gaya miki. Kina ji? Akwai wata anti da na kawo miki, amma ba wani daɗewa za ta yi ba. Ana gyara ne a gidansu, idan aka gama za ta koma. Idan ta tambaye ki sunanki ki ce mata Amira, not Nana." Da ya saurin katse shi, "But Daddy, why?" "Ki yi haka kawai. Sannan idan ta ce mamanki ki ce tana Sudan.
Kuma ki ce kina zuwa wajenta ma time to time. Cikin rashin fahimta Nana ta ce to, duk da kuwa ta ɗauke dukkanin abin da ya ce mata a kwanyarta. Lokacin da suka ƙarasa gida ya matuƙar mamakin ganin inda ya barta a nan take, ko motsawa baya jin tayi. Duk da tsakanin tafiyarsa da dawowarsa za a iya yin awa ɗaya. Gabili da ke zaune suna isowa ta ɗago kai, ba ta sauke a ko'ina ba sai akan yarinyar da ke riƙe a hannunsa. A take ta ji wata irin faɗuwar gaba haɗi da wata irin ƙaunata ta shige ta. Ba ta san lokacin da ta miƙe ba. Ta shiga ba ta hannu alamun ta taho. Ga kuma ƙwalla kwance akan idanunta da alama wani abu ta tuna. Aiko tana murmushi ta ce, "Hi baby, how are you? Welcome. How was the school?" Kafin ta ƙarasa hawaye a ido ɗaya ya zubo. Da ya saurin gogewa, duk kuwa da shi Abdullah ya lura. Sai dai kamar bai gani ba. Ganin Nana ta ƙi magana ya sa ya mata raɗa a kunne. Ba a yi wa babba shiru. Nan ko ta amsa mata da fine kawai, da ya gaba abinta tana jan jakarta. Wannan bakunta ta Bili ta zo Abdullah a wani irin yanayi, domin kuwa shi ba shi da inda yake tunanin zai mata masauki. Ba shi da bikiyo a gidansa. Ɗaki ɗaya ne zai iya kira na baƙi, kuma shi ma a falonsa yake. Dole shi ɗin ya shiga ya duba. Ya fito ya same ta yana mata nuni da cewa nan ne ɗakin da za ta zauna. Ba ta ce komai ba ta shige abinta, ta nemi waje ta aje jakarta. Ga Bilkisu kuwa, wani sabon lamari ne yake mata kai kawo a cikin zuciyarta. Banda tsantsan ƙaunar yarinya da ko sunanta bata sani ba, babu abin da ke mata yawo a cikin jiki. A haka yana tsoracen ya fice zuwa masallaci. Bai dawo ba sai bayan sallar isha. Kuma da ya tashi dawowa sai da abinci kashi uku, nata, nashi da na Nana. Ganin Nana ita kaɗai ya sa ya bata ya ce ta miƙa mata. Aiko kamar jira take. Nana na shiga ta kamo hannunta ta shiga yi mata tambayoyi kamar yadda Abdullahi ya zarga. Kama daga sunanta, sunan makarantarsu, ina mamanta da sauransu. A ƙarshe ta ce, "I want you to be my friend. Do you like me?" Nana dai ta fice bata ce mata komai ba. Beli ta yi murmushi ta fara cin abincin ta hankali kwance. A wannan rana Abdullah ya kwana yana sintiri tsakanin falo zuwa sama inda ɗakunansa suke. Amma ga mamakinsa duk lokacin da zai sako zai samu tana ta baccin ta hankali kwance ne. Babu ko alamun bakunta a tare da ita. Wannan ya sa ƙarfe 4 ya ɗan kwanta bacci mai nauyin gaske awon gaba da shi. Bai tashi farka ba sai ƙarfe 7 wanda shine lokacin tafiyar na makaranta. A razana ya miƙe, ko ban ɗaki bai shiga ba ya ɗakinta da sauri. Sai me? Sai gani yayi wayan, babu alamun Nana. Aiko bai san lokacin da ya kwasa da gudu ya ƙasa ba, har jallabiya jikinsa na shirin ka da shi. Sai dai bai kai ga ƙarasawa ba ya hango ta sanye da yunifom akan dining tana karyawa. Baki buɗe ya nufe ta cike da tambaya. Nan ta gaya masa da asuba anti ta tashe ta suka yi sallah. Sun ma yi karatu irin yadda suke yi da Ammi. Shi ne ta tambaye ta me take son ci, ta gaya mata soyayyiyar doya da sos ɗin kwai shi ne ta mata. Abdallah bai gama mamakin abin da take faɗa ba ya sake duban falon. Ba haka suka kwana ba. Ya ƙara shan gyara ga wani ƙamshi da yake tashi. Shi dai bai ce komai ba ya koma ya shirin saukowa don kai ta makaranta. A hanya ya daɗe yana saka zancen da ya ji a bakin Nana. In dai har ta iya zuwa ta saka yarinya kamar Nana a gaba sai karatun Ƙur'ani, to lallai Bilin da ya sani daban, wannan daban. Shi anya ya taɓa ganin ta yi sallah ma kuwa? To ai ba tare kuke wuni ba, kar ka ce haka. Wata zuciyarta tana masa. Wani abin ɗaure kai har ya je ofis ya gama ya taso, eh bai neme shi ba bare ya tambayi abin da ya shafi Bili. Shi kam yana cikin wasu mutane da suke cakar da ƙwaƙwalwarsa. Lokacin da ya je da ƙorafin ga amininsa cewa ya kai dai ka saka musu ido kawai, amma ba za ta taɓa cutar da Nana ba. A jikina nake jin haka. Allah ya sa, shi ne abin da Abdullah ya ce. Hannunsa riƙe da na Nana kamar yadda suka saba shiga, suka shiga gidan da sallama. Dudu rufe ta yi ta waje, amma bai ga alamar ta nemi fita ba ma. Domin dai zaune suka same ta tana ta danna wayarta, rabin hankalinta kuma na ga labaran da ke fita ta cikin TV. Dan da suka rabu jiya bai ƙara ganinta da saninta ba, sai yanzu da suka dawo. Domin wancan leƙen da ya ta yi tana bacci. Barka da dawowa. Wannan ita ce irin gaisuwar da Maryam take masa, musamman idan ya makara wajen shigowa. Ba za ta tare shi ba, ba za kuma ta faɗi sunansa ba. Da sauri ya juyo da nufin amsa, sai gani ya ta miƙe tana ƙoƙarin karɓar jakan hannun Nana. Sak ya ga ta yi masa kama da Maryam. Da gudu ya yi sama kamar yadda ya niyya. Cikin sati ɗaya, Nana ta yi matuƙar sabo da Bili. Don tana guje mata har ta saki jiki. Domin dai gaskiya ita ma Bilin mace ce mai tausayi da son yara. Sannan ga iya tattalin yaro. Wannan shakuwa tasa a sati ɗaya kawai Ta yi matuƙar ba Abdullah mamaki. Domin dai yanzu ba ta taɓa bari su yi homework tare, tana dawowa za ta tafi wajen Bili. Sannan abinci yanzu ya daina shiga kicin, ko da kuwa tea zai dafa. Kafin su tashi ta yi komai, duk da shi bai taɓa cin abincinta ba. Haka baya amsa gaisuwarta tun zuwanta gidan. Amma idan abu zai bata yakan yi mata magana ko ya ba Nana. Wani abin ɗaure kai yadda ya fuskanci ibadarta, sai yake jin to wannan aya za a fasara ta. Gabilu kuwa tunda ta shigo gidan ta ji wata sabuwar nutsuwa tana shigarta. Sai ta alakanta hakan da yanayin shi da yarsa da suke mata kama da 'yan Najeriya, da kuma irin yadda take jin 'yar a ranta. Ko kaɗan ba ta damuwa da ƙin shiga sabgarta da baya yi. Ita burinta kawai ta zauna ita da Nana su yi ta hira ko su yi game. Kusan koyaushe suna tare da AA a waya. A kuma cikin sati ɗayan ta sanar masa da abin da ta fahimta face iyaka gaskiyarsa kenan. Asali ma ba shi da kowa a ƙasar, kawai nema yake don ya kula da yasa. Ita ce amsa da ta bashi yau da ya kira ta bayan ya ga Abdallah a ofis ya san ita tana gida. Nan ya ce, "If that is the case, ki dawo kawai. Tunda na san yanzu ba mai bibiyar su, don gaskiya ina kewarki sosai. Har na fara regretting me yasa ma na tura ki." Sai kuwa ta shagwabe murya cikin salon da take rikita shi, ta shiga masa magana da nuna ai ya barta ta yi sati 2n, kamar yadda ya ce. Shi mutum ne mai girma, kar ya canza zance. A cikin ransa wani tunani ya zo masa, sai kuma ya saurin kauda tare da faɗin, "Bili, kar ki bari in samu kowace matsala da ke. I can't bear it." "Ok, na yi alkawari." Ta faɗa sannan ta kashe wayarta ba tare da ta jira ya kuma magana ba. Ba ƙaramin mamaki AA ba, domin dai a iya zamansa da Bili ba ta taɓa kashe masa waya kafin shi ba. Amma sai ya mata uzurin ƙila tana so ta tsare amana da ya bata ne. Duk yadda Abdullah ya ɗauki shakuwar da ke tsakanin Bili da Nana ta wuce haka. Domin dai yanzu kuma ita take yi mata. Sannan idan ya jiyo sautin suna hira, sai ka ɗauka wasu sa'annin juna ne. Gidansa kuwa a ƙasa da sati 2 ya koma kamar wanda yake hannun mace, kullum sai ta gyara shi. Haka girki iri daban-daban na ƙasar Najeriya da Ghana ba wanda bata iya ba. Duk da baya ci, amma iya farin ciki kawai da yake gani a tare da Nana ya wadatar da shi. Ba ƙaramin sakin jiki ta da ita ba. Shi ko a yanzu ba laifi suna gaisawa albarkacin soyayya da take yi wa gudan jininsa. Sai dai har yanzu a ƙasan zuciyarsa bai aminta da duk wani abu da take yi ba, kuma har yanzu bai taɓa barinsa su kaɗai ba. Haka yana ankare da duk wani motsinta. Yau ta kama Asabar, kuma tun da Nana ta tashi take rigimar wai yau tare za su fita da anti. Ya ce a'a, ga mamakinsa sai ta hau kuka. Ya kama hannunta ya ce, "Nana, ba zai in barki ke da ita ku fita ba. She is still a stranger to us." Duk abin da ya kamata ya gaya mata yayi, amma fur yarinyar nan ta ki amincewa da zancensa. Ana haka sai ga kiran Gamade, nan ya bata. Ta kuwa ci gaba da kukan nata tana ce masa, "Uncle, Daddy ne ya ce ba zai bari mu fita da anti ba. Kuma ni da ita nake so mu je." "Ki yi shiru, za ku fita, ba shi wayar." Nan ya ce ya barta su je, ai ya san waye ya turo ta. Ba fata yake yi ba, amma ko me ya faru, ai suna da damar furta kowa ya sani. Shi dai Abdullah baya jin zai iya, don haka ya ce, "Kana ji, zan kai su mu je tare, amma gaskiya ba ita kaɗai ba." Game da ya dariya ce, "Fine, hakan yayi, sai ku tafi tare. Amma dai ka sani, kai da AA." Ya ƙarasa magana da wata dariya ta tsokana. Shi ko Abdullah da ya gano tsokana abokin nasa ya ce, "Ba ni da wani lokacin." Kamar yadda ya bashi shawara haka suka yi. Tana zaune ya same ta a falo tana danna waya. Da alama ta yi nisa cikin wani abu da take da ya kama da bincike. Ta ji muryarsa kamar daga sama. "Ki shirya mu fita da Nana. Ta ce wai sai da ke." Za ta iya cewa tunda ta zo gidan yau ce ranar farko da ya mata magana mai tsayi kamar haka. Ba ta ce komai ba ya ƙara katse mata tunanin da ta tafi. "Ba ki ce komai ba. She insist, har da kukanta. Kai kuma baka so ko?" Ta faɗi bayan da ya juya yana shirin komawa sama. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ya ce, "Ban san ki ba. Ban san wace ki ba. In fact, ni zuciyata ta ƙi nutsuwa da wannan tsarin. Ta ya zan bata da ke while you are still a stranger to me?" Jikin Bili ya sanyi, ita kanta abin bai mata ba. Sai dai gaba ɗaya zamanta a gidan nema yake manta da ita asalin abin da ya kawo ta. Ji take da shi da ‘yar tasa kamar wasu danginta da ta samu a yanzu, kuma tana cikin buƙatar su. Bai tsammaci zai ji komai daga gare ta ba, don haka ya gaba da nufin zuwa ya shirya. Haka ne. Muryarta ta daki dodon kunnuwansa. Bai waigo ba, bai kuma tsaya ba ya sama. Lokacin da Nana ta tabbata tafiyar da anti za a yi ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Kana ganin ta zaka fuskanci haka. A waje ta same su suna jiranta.
Doguwar riga ta sa a baya, ƙera Dubai, kalar jinin kare, wato maroon. Ba wata kwalliya ta yi ba, amma ta yi matuƙar kyau. Domin dai dama tana da wani irin sanyayyen kyau mai fusga hankali. Sai dai yawan tsare gidanta ya sa ba kowa yake iya ganin kyanta ba, sai wanda ta ba damar gani. Ta wannan al'amarin shi ake kira da ta ciki na ciki. Kowa dai neman kowa yake. Ashe ita ma dai Bilin akan mission take. Haba, ni dai na ce biri ya kama da mutum. Ga AA shi kuma ya iya buga wasansa. To mu je zuwa dai, AA kana cikin tarko, ta ko'ina ana ma tara-tara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.